Amma da sauran kallo rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 80. Kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta ce ta zo ne ta faɗa da yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ita kaɗai ce gwamnati a tarihin Najeriya wadda ta zo da ikirarin cewa ita ce gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya fahimta, kowa ya gani. Ya zuwa yanzu, in duk ba wanda ya gani, ba wanda ya fahimta, ba wanda ya gane, lalle mutanen jihar Katsina baki ɗayanmu mun gani, mun fahimta, mun gane, mun hankalta, mun ankara, mun shiga taitayinmu, kuma muna da mana sani. A cikin wannan fitowa za mu ci gaba da kawo muku halin da makarantu, musamman a ƙauyuka, ƙananan hukumomi da ɗakunan shan magani, halin da suke ciki, wanda ko hasidin iza hasada ya kalla sai ya yi tsinuwa, sai ya yi Allah ya isa, sai ya Allah wadare. Za mu nuno muku hotunan wurin nan da kuma garuruwan da suke. Kafin nan ga saƙonni guda biyu. Kwamishinan ayyuka, wato Tasi'u Ɗanɗagoro, wai shi ya fito yana cewa gwamnatin jihar Katsina ya zuwa yanzu ta kashe biliyan 61 a wajen yin hanyoyi a faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Sannan har ya ce ma suna nan suna jira gwamnatin tarayya ta maida masu kuɗinsu biliyan 10 wanda suka yi amfani da su suka yi hanyar Dayi, Tunye da Kara, da kuma suka yi hanyar cikin garin Malumfashi. Wannan kwamishina Tasi'u Ɗanɗagoro, ni abin na ban mamaki. Ya ɗauki mutanen jihar Katsina kidakumai da ƙiƙai. Ya ce an kashe biliyan 61, kuma har suna bin gwamnatin tarayya biliyan 10. Bi ma'ana an kashe biliyan 71 wajen yin hanyoyi a garin Katsina. Babu wata jiha mai hanyoyi marasa kyau a tarayyar Najeriya gaba ɗaya irin jihar Katsina. Amma wai sai a raina mutane wayau, wai ana bin biliyan 71. Muna kira ga gwamnatin tarayya, wannan kuɗin na bashi biliyan 10, har in sun tabbata gaskiya ne ana bi, don Allah kada a maida ma jihar Katsina yanzu. Don Allah a riƙe su a nan wurin a matsayin muna bin bashi. In muka samu masu riƙon amana, masu cikon alƙawari, masu tausaya ma mutane, masu hangen nesa, wanda suka darajar mutane, sai a kawo kuɗin don a yi ma talaka amfani da su. Don yanzu in an maido su yadda aka yi watan da kuɗin jiha kafin zaɓe, ga zaɓe nan na karatowa, kaso za a yi da kuɗin nan, watan da za a yi da su, raba su za a yi, ba za su amfani talaka ba. Na biyu, ni ina mamaki, wai ai ta cewa ya ake Mahadi na samun sirri. Yau an yi wani ɗaurin aure Na famanan sakatare ɗin ma'aikatar ƙananan hukumomi wanda aka ɗaura auren 'yarsa, Abdulhamid. An ɗaura auren 'yarsa, sakataren gwamnati da manyan-manyan jami'an gwamnatin jihar Katsina sun je ɗaurin auren nan. A cikin falonsa aka koma hiran Mahadi. A gidan gwamnati hiran Mahadi. A majalisu hiran Mahadi. A makarantu, a asibitoci, a tasha, wajen 'yan keke napep da 'yan mota haya, labarin da ake labarin Mahadi. Yau labarin ya koma a zauren ɗaurin aure tare da su Mustapha Inuwa ana ma labarin Mahadi. Gidan Mustapha Inuwa idan an je hira, hiran Mahadi. Gidan attajirai masu alaƙa da gwamnati, hiran Mahadi. To wai ku kai Mahadin nan kotu mana in ba ku yadda ba a wuce wurin. Talakawa fa sun riga sun ankara sun gane, da na cikin daji, da na cikin binni, da matafiya, wallahi sun gane duk mun shiga mota alfa.
Tsinanniya motan alfa mai saurin kashe Hausawa. Kin ga Bahaushe sai an na ko dan annan aka kera shi. Ai na ja ga lallawa ya so goma shegen annan bai waiwa ba. Ba da hannu tsoro ne kiliyar kaka dan nemo. Tsinanniya motar ne mai saurin kashe Hausawa.
Duk mun shiga wancan. Duka mun je a matsayinmu na masu sai da nama, mun sau matattar dabba a cikin daji. Mun zama talatalo. Talatalo ne aka ce, me kake so ka tuna fiye da rayuwarka? Sai ya ce ina so in tana Kirsimeti. Lokacin ba ake yanka shi. Rago wace rana ce kake so ka tuna? Ya ce ranar layya. To mun yi tunani irin na gurin layya, mun yi tunani irin na talatalo. Mun je mun yanki gobeji, mun shiga wancan, mun yi kalo-kalo, mun yanki a duba lamba. Ga gwamnati tafi ƙarfinmu, ga mutane tsiraru ba amana, ga cuta a bayyana, ga ha'inci, ga sama da faɗi, ga ƙarya. Wai suke tambaya, wai me yasa Mahadi ke samun sirrinmu bayan duk mun kwashe takardu, duk mun goge kwamfuta, duk mun canza rasiɗai, duk mun canza accounting books? Ina ƙara gaya muku, matuƙar za ku ci gaba da zalunci, matuƙar za ku ci gaba da tauye mutane hakkunansu, matuƙar za ku mai da wasu 'yan mora wasu 'yan bowa, matuƙar za ku saci kuɗin mutane ku ci amana, matuƙar, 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 wallahi tallahi duk abin da kuke gudu a duniya naku wanda ba ku so a sani, wallahi in kun binne shi a ƙasan bakwai ko kun kai shi a saman bakwai, wallahi sai Allah ya bayyana shi kuma ga hannun waɗanda ba kwa sa su sani. Ni yanzu ku daina fargaba, ku daina ɓoyo, ku daina canza littafai, ku daina yagar su, ku daina canza komi. Duk abin da nake buƙata na wannan jihadin wallahi na samu yana hannu, ba na da buƙatar komi yanzu. Kun riga kun yi fargajaji, na riga na mallaki duk abin da nake buƙata. In kun ga dama ku canza duk abin da kuka ga dama ku canza, amma dai gama ta gama, an riga an farka an wuce wurin. Ƙaramin misali, ba kunya, kowane babban, kowane jami'in gwamnati ko a clerk ya shiga, ƙudurinsa shine ya ta ƙarin karatu, ya ta samun promotion har sai ya kai permanent secretary. Ƙudurin kowa kenan. Of course, ba kowa zai iya zama permanent secretary ba, amma ba laifi ba ne kowa ya ƙudurin zama permanent secretary. To wasu gurinsu ya cika, sun zama permanent secretaries, amma don rashin adalci da zalunci sun gama aiki, sun yi shekara 35 ko kuma sun shekara 60 da haihuwa, sun bar aikin nan, an ba su hakkinsu na gratuity, suna ansa fensho kowane wata.
Wai don zalunci da cutarwa, wai sai a sake ɗauko mutanen nan a sake maido su a cikin mainstream civil service, wai a ba su matsayin permanent secretary. Shi yasa shekara 5 da ta wuce a Katsina babu wani ma'aikaci da ya ɗaga daga wani mataki zuwa wani mataki, saboda na saman sun tafi sun dawo. Yanzu shekaran jiya Sani Masari Kafur ya zama permanent secretary, kuma dama can ya sauka daga aiki an dawo da shi. Fatima Ahmed Kankiya ta sauka aiki an dawo da ita. Musa Audu Dankama an dawo da shi. Halima Lawal Uthman ta sauka ta yi ritaya an dawo da ita. Hafiz Ilyasu an dawo da shi. Dr. Kabir Mustapha ma ba ma'aikacin gwamnati ba ne aka ɗauko shi aka ba shi permanent secretary. Yakubu Safana an dawo da shi. Muhammad Bilyaminu an dawo da shi. Kuma Muhammad Bilyaminu ɗin nan fa assistant director ne. Yanzu an ɗauko shi an ba shi permanent secretary. Sannan auditor general yanzu, auditor general ya sauka aka dawo da shi. Sannan wannan permanent secretary na ma'aikatar ƙananan hukumi na yanzu wanda aka ɗaura auren yarsa yau, cashier ne ɗan level 10, da shi aka yi ta ɗiba kuɗin mutane ƙarƙashin Mustapha Inuwa, da shi ake an so cash ɗin nan, shi ke rarraba kuɗin nan. Aka ɗauko shi daga level 10 cashier, wai yanzu an ce treasurer ne. Ƙarya ne, ba treasurer ba ne ba, cashier ne. Aka ɗauko shi aka ba shi permanent secretary a local government. Yanzu duk wanda ke level 10 da wanda ke level 12 da wanda ke 13 da wanda ke 14 da wanda ke 15, wa'anda sun shiga riga shi aikin gwamnati shekara fiye da 20, wai yanzu ya dawo ya zama ogansu, wai ya dawo ya zama permanent secretary. Da shi fa ake wannan gagarumar sata yanzu, da shi da gwajo-gwajo, amma wai an dawo wai an ba shi permanent secretary. Sauran civil service kuma da ba su da uwa a murhu, ba su da ƙarfi, ba su da dabara ko oho. Ku yi haƙuri wa'anda aka zalunta ma'aikatan gwamnati, ƙarfinku Allah, gatanku Allah, kuma Allah ya isa muku abin wakili, kuma shi ne fiyayyen wakili, zai wakilce ku, zai fita muku da hakunanku insha Allah daga hannun azzalamai masu zalunta ku. Sannan ni abin da ke mamaki, wai kullum so ake a yi nasara, kullum so ake a yi nasara, kuma kullum zalunci ake yi, kuma kullum so ake asiri ya ruhu, kuma kullum zalunci ake yi. Ya za a yi asiri ya ruhu? Ba zai ruhu ba. Insha Allah wannan shiri zai ci gaba da kawo muku halin da asibitoci, ɗakunan shan magani da makarantu suke, musamman a ƙauye. Ga hoton Majewaya Primary School Charanci nan, don Allah ku diba. Charanci Local Government, kuna da wakili a House of Assembly na Katsina, Majalisar Katsina. Kuna da ɗan majalisar tarayya wanda ke kula da mazaɓarku, kuma kuna da sanata mai kula da mazaɓarku. Amma ku diba ɗakin shan magani na Majewaya Firamare Charanci, ga yanan a bayana yana wuce kuna gani. Wannan primary school, ko karnuka ka sa masu wannan makarantar ka cuce su, dabbobi ne. Ko shanu ka ɗaure a nan wurin ka cuce su, balle mutane. ‘Ya'yan talakawa dai ga dukkan alamu, wallahi gwamnatin jihar Katsina ba ta son ku yi boko, ba ta so ku yi boko. Ga makarantar nan. Sannan ku diba wannan garin Charanci dai, ga hoton ɗakin Majewaya Health Clinic, ɗakin shan maganinsu. Don girman Allah ku diba, wai wannan shine ɗakin shan magani, ga nan yana wucewa kuna gani. Wannan makarantar ta Majewaya da wannan asibitin na Majewaya wanda ke Charanci, na tabbata har ga Allah ba ka fara a ciki, babu 'ya'yan ɗan majalisa ko ɗaya a cikinsu.
Babu iyayen ɗan majalisa ko ɗaya a wannan asibitoci in ba su lafiya. Ɗan majalisar Charanci ba zai kai 'ya'yan shi wannan asibitin ba, ba zai kai iyayen shi ba, ba zai kai matansa ba, kai 'yan uwan shi ma in dai akwai soyayya tsakani ba zai kai su asibitin nan ba, kuma ba zai ɗauki 'ya'yansa ya kai makarantar nan ba. Amma ga yadda halin asibitin nan ya koma, ga yadda halin makarantar Charanci ta koma. Mutanen Charanci ba su da baki, ba su iya magana, talauci kaɗai ya ishe su. In talaka ya tashi a ƙauye, hargowarsu shine ya za a in samu wani abinci in sa cikina da ni da iyayena da 'ya'yana da 'yan uwana da matayena. Baya tunanin ya kalli abin da ake ciki, an riga an kai shi ƙarshe. Talauci ya kai ƙarshe a ƙauye. In kana neman talauci a Najeriya, idan ka zo ƙauyukan ƙananan hukumomi 34, tun daga hedikwatar ƙaramar hukuma har zuwa ƙauye mafi ƙauye, wallahi talauci ya ƙare a wurin. Duk Najeriya ba mai talaucin Katsinawa. Ba ni na fara faɗa ba, Bankin Duniya ya faɗa, Bankin Afirka ya faɗa, sannan cibiyoyi daban-daban daban sun faɗa. Talauci ya yi mana katutu a garin Katsina. Ba don ya kamata mu ga talauci ba, gwamnatin Aminu Bello Masari cikin shekara 59 ta samu kuɗi fiye da triliyon 1 da biliyan 400. Wai don renin wayau yanzu ma gwamnatin jihar Katsina ta miƙa buƙata a majalisar dattawa da kuma DMO da Ministry for Finance Federal, wai suna nema a ba su dama su ƙara ranto kuɗi biliyan 250, bayan dama sun ranto biliyan 253. In aka ba su wannan damar, za su ban mu da bashin fiye da rabin triliyon naira, biliyan 500 in dai an ba su wannan bashin. Kuma yadda aka anso wa'ancan basukan suka salwanta, haka wannan ma idan an karɓa za su salwanta. Duk wanda ya ba jihar Katsina bashi yanzu, duk wanda ya sa hannu aka ba jihar Katsina bashi yanzu, duk wanda ya taka rawar gani aka an san ma jihar Katsina bashi yanzu, duk wanda ya amince a san ma jihar Katsina bashi yanzu, Allah ka isa mana akan su. Allah ka firgita su a madadin mu, ka tsorata su. Allah kada ka ba da dama karɓar wa'annan kuɗi. An saka wa'annan kuɗi, wannan ƙarin bashi, ya Allah ba alheri ba ne a mutanen jihar Katsina, ba alheri ba ne a rayuwarmu gaba ɗayanmu, sharri ne a kanmu, sharri ne a zuri'a masu zuwa. Allah kada ka bari sharri ya faɗa ma wa'annan bayi naka saboda son zuciyar tsirarun wasu daga cikin bayinka. Ku diba nan baya, Government Secondary School Ɗan Musa, dan Allah ku duba. Wai Ɗan Musa wai tana da wakili a majalisar dokoki ta Katsina. Wai suna ma da permanent secretary, suna da kwamishina. Wai suna da manyan-manyan jami'ai a cikin jihar, a cikin gwamnatin jihar Katsina. Ga makarantar Government Day Secondary School Ɗan Musa nan. Ga ta nan. Government Day Secondary School Ɗan Musa. Kai ka ce yaƙi aka yi. Wallahi, ga ta nan Ɗan Musa. Nan ne 'ya'yan talakawa suke zuwa karatu. Ba su da zaɓi. Ɗau'an wa karhan, suna so ko ba sa so, nan dai ne makarantarsu. Nan suke zuwa. A nan garin Ɗan Musa kuma shi sakataren gwamnati ya saya gidajen makwabta har waɗanda ba sa so ya killace. Gidan shi da aka ƙona ya gyara. Amma secondary school ɗin ta gagara gyara. Mutanen Runka da mutanen Ɗan Musa sun yi a maida masu makarantunsu boarding, wai su mai uwa a murhu, abu ya gagara. Amma ya zo yana ta gine-gine, yana ta saye-sayen gidaje. Daɗin gobe saurin zuwa. Yanzu dan Allah ku diba hanyar 'Yan Ɗaki zuwa Kaita, zuwa garin Kaita, ga ta nan. Ku je yadda gada ta yanke. Kai ka ce irin yaƙi nan da aka yi na Iraq wanda ake sako da bamabamai da sama su karya gadoji, wallahi sai ka tsammanin yaƙi aka yi da jiragen sama aka datsa wannan hanyar. Mutanen 'Yan Ɗaki da mutanen Kaita, Don girman Allah, wannan hanyoyin da suka lallace, ya dan Allah, in ƙarya ne ku je ku diba wannan hanyar, kamfanin Abdin Construction fa suka yi ta. Na taɓa karanto muku baya sunayen duk kamfanonin da aka baiwa yin hanyoyi da kuma adadin kuɗin da aka ba su. Na saka takarda, ku duba ku ga nawa aka biya Abdin te wannan hanyoyin. Amma ga yadda hanyoyin suka koma nan. Mutanen 'Yan Ɗaki zuwa Kaita, in wannan hanyar da Mahadi ya hasko ƙarya ce, don girman Allah kar ku rufa. Ku 'yan uwana ne, ina da kakanni wallahi yanzu a garin 'Yan Ɗaki, ina da kakanni a garin Kaita, ina da su a Shinkafi, ina da su a Dankama, ina da su a Narai, ina da su a Magaji Wando, ina da su ga su nan ba iyaka a wannan zone ɗin. In ƙarya ne ku fito ku ce ma wannan hanya da Mahadi ya haska ƙarya ne. Sannan ku diba Gamji Clinic, ga yanan bayana. Gamji Clinic. Wai wannan shine asibitin shan magani. Gamji Clinic. Sannan ku diba Kwatangir Primary School Kuki a Dutsin-Ma Local Government. A garin Dutsin-Ma, don Allah ku diba, wai ga primary school na a Kuki a Dutsin-Ma Local Government. Tsohuwar local government tun kafin a raba Katsina da Kaduna, Dutsin-Ma Local Government tana da wakili a majalisar jihohi na Katsina, tana da kwamishina a cikin majalisar zartarwa ta Katsina, tana da permanent secretary, tana da manya-manyan directors. Amma wai ita ce ke cikin wannan halin wulakanci, hali na ƙasƙanci a garin Kuki, mai manya-manyan 'yan boko, mai tsofaffin jami'an gwamnati, wa'anda wasunsu wannan makarantun suka yi, amma sun yi gum, sun yi shuru, kamar an aika da loma ta jeje waya maƙoshi. Sun zama magen ƙurya, sun yi shuru saboda su sun gama karatu, ‘ya'yansu sun gama karatu, jikokinsu suna Katsina, suna Kano, suna Kaduna, suna Lagos, suna Abuja, suna London, suna Dubai, suna America, suna Canada, suna China, suna karatu. Ba sa bukatar wannan primary school ɗin. Saboda haka wata damiyo, duk abin da biyo baya ya biyo, kuma ga nan ya biyo baya. Mutanen garin Kuki, in ƙarya Mahadi ke, don Allah kar ku rufa mani. Sannan Lamuntani Banye Health Center ƙarƙashin Charanchi Local Government, don Allah ku diba Banye, ku diba Banye Health Center, Banye ƙarƙashin Charanchi, Charanchi Local Government ce. Charanchi na ɗan majalisa mai wakiltar ta a majalisar ta dokoki na Katsina. Tana da manya-manyan jami'ai. Gwamna na bi Charanchi, yana bi hanyar Dutsin-Ma, kila yana bi hanyar Kaita, amma da hanyar Charanchi in dai mota ce dole sai ya bi. Mutanen Charanchi, in kun sanar da gwamna zai wuce hanyar nan, ko mutanen Kaita ko mutanen Kuki 'yan Dutsin-Ma, ku tsara hanya ku ce mai girma gwamna, sai ka zo ka ga ɗakunan shan maganinmu, sai ka ga yadda makarantunmu suka koma, don kila bai sani ba. Kuma in ma ya sani, Mustapha Inuwa ya fi ƙarfinsa, ya riƙe mai jijiyar wuya da ƙyar yake numfashi, ya mamaye masa tunani, ya sanya mashi wani wuri ya rufe idanuwansa, ya hana shi gani, ya hana shi ji, ya hana shi saurare. Muryar Inuwa kaɗai gwamna yake saurara kuma ita yake ji ma tsoro. Har sai da Allah ya kubutar da shi daga wannan tsoron Mustapha, babu abin da zai yi wanda zai kubutar da mutane daga wannan bala'i. Shi fa yayana, sanin da ne masa, shi kan shi idan an ƙwaci haƙƙinsa bai iya ƙwatowa. Wanda bai iya ƙwatan maka, wanda bai iya ƙwatan ma kansa haƙƙi, ya za a iya ƙwaci haƙƙin wani?
Shi yasa ga hakkunan mutanen jihar Katsina nan an ƙwace, an saci dukiyoyinsu, ana sata dukiyoyinsu, ana zaluntar su, ana karkashe su. Ya kasa yin komi, hali ne, ɗabi'a ce, mai ta masa addu'a Allah ya kuɓutar da shi. Sannan ku diba Government Junior Secondary School Boarding Shema, Government Junior Secondary School Boarding Shema, don girman Allah ku diba ɗakunan kwance su, ku diba ɗakin cin abincinsu, ku diba azuzuwansu, ku diba makewayinsu, toilet ɗinsu, bayan gidansu, ku duba don Allah, ku diba. Wai 'ya'yan mutane ne za su kwana wurin nan, 'ya'yan mutane ne za su yi karatu wurin nan. Nan ake so wai su ɗauki tarbiyya, nan ake so a fitar da likiciya da likiciya da injiniya da malaman makaranta da nas da komi a ƙarƙashin wannan azzalumar gwamnati. Ga yadda halin makarantar nan ta koma ta Government Junior Secondary School Shema, Dutsin-Ma Local Government. Kuma ku duba Government Junior Girls Secondary ta Shema, ita ma ga ta nan na nuna muku a baya. Wa'annan fa tsiraru ne daga cikin makarantun da muke da tabbataccen mun ziyarce su, mun ɗauko hotuna, ba aikawa muka yi ba, da kuma ɗakunan shan magani ɗaya bayan ɗaya. Duk da za a yi episode, insha Allah sai na sa muku episode ɗin makaranta da asibiti. Bai yiwuwa in gaya mu sun fi 300, bai yiwuwa mu kawo su a zama ɗaya, amma insha Allah za mu ta aiko muku da su. 'Yan garuruwan nan kuna gani, wasu garuruwan ku ne, wasu ƙauyukan ku ne, wasu makarantun da kuka yi ne, kuna ji kuna gani ga halin da 'ya'yanku suke ciki, haka suke zuwa suna karatu. In ba su lafiya, ga halin da asibitoci suke ciki. Kuma wallahi ko dai ku tashi ku bi kanku ƙiyamar lele, ku gyara makarantun nan, kuma kar ku gyara, ku koma gefe ku yi makarantunku. Ita gwamnati ku ban mutane tun da daga alama da gwamnati ba ta son mutanen ƙauye su samu lafiya, kuma ba ta son 'ya'yan mutanen ƙauye su samu ilimi. Kuma da mun san amfanin mutanen ƙauye, da mun riƙa tallabar su. Idan aka kawar da amfanin gona, wallahi kamata ya yi mita gayyatar mutanen ƙauye su zo binni, aƙalla su kwana 7 ko kwana 10, su ma su ɗana hanyoyi, su ɗana wuta, su ɗana ruwa, su hidimomi, su ci abinci mai kyau, saboda abincin mutanen ƙauye ne muke ci a birni muke kan babban za. In aka farka mutanen ƙauye gaba ɗaya ba sa noma, wallahi duk mutuwa za mu yi saboda yunwa. Su ke ci da mu, su ke kawo mana kayan miya, su ke kawo mana masara, su ke kawo mana shinkafa, su ke kawo mana tumatiri da attasai da tarugu da acca da dawa da gero, su ke kawo mana dukkan bukatunmu na yau da kullum na abinci. Wai su ne ke ba ma son 'ya'yansu su yi karatu. Su ne muke so in sun fara rashin lafiya sai dai kabari. Wannan daƙiƙancin ya kai daƙiƙanci, jahilcin ya kai jahilci, ɗimaucewa ta kai ɗimaucewa. Ya Allah, ka ceci mutanen jihar Katsina gaba ɗaya daga hannun tsirarin azzalumai wanda suke satar dukiyanmu, suke bari ana karkashe mu, ana karkashe mana 'yan uwa, suka firgita mu, suka maida mu 'yan kala, suka jarabe mu, suka ɗora mana bala'i, suka mana sanadiyar bala'in talauci, suka bari makarantunmu suka mutu, asibitocinmu suka mutu. Kuma wai ba sa son mu yi magana, ba sa son mu yi ƙorafi, saboda ƙorafi da kuma complain da kuma magana wai rashin ladabi ne da rashin biyayya ne. Su ne ba su da ladabi. Dan duk wanda ya ci amana ya bai da ladabi tun daga wajen Allah. Duk wanda ya cuta ya bai da ladabi zuwa ga Allah. Duk wanda bai ma Allah ladabi ba, ba zai ma mutane ladabi ba, kuma ba zai so a yi mashi rashin ladabi ba. Insha Allah a kashi fitowa ta 81 Za mu ƙara ba ku labaran sata da cuta da an so kuɗi murara daga asusun ajiya daban-daban jihar Katsina. Episode 81, za mu ci gaba da gaya muku sunayen masu ansa kuɗi miliyan 10 10 10 10 10, miliyan 9 9 9 9 9, miliyan 9 da dubu tara, duk sai mun bayyana. Kuɗi ne na yaudara, na ƙarya, na sata, na cuta. Doka ta hana, dokoki ma sun hana. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.